Innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. Allah ya ce mutane na sun saba mun, sun bi waɗansu wadda dukiyarsu da 'ya'yansu ba su amfanar da su komai sai dai asara. Dukiyar da aka sa ta a kafirci ko shirka ko saɓon Allah, ai an yi asarar dukiya. Ai an yi asarar dukiya. Annabi Nuhu ya ce ma Allah, innahum asawni, sun saba mun, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. Sun bi wani wasu wadda dukiyarsu da 'ya'yansu ba da su kare su da komai ba sai dai asara. Wa makaru makaran kubara, sun yi babban makirci. Wa qalu, suna ce wa jama'arsu, la tadharunna alihatakum, kar ku yadda ku sake gumakanku. Wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uka wa nasra, kar ku bar wat, kar ku bar suwa'an, kar ku bar yagusa da ya'uka wa nasran. Allah ce wa qad adallu kathira. To wannan shirkar na afkuwa, Allah sai ta da annabi Nuhu. Jama'a kuna fahimta? Shirka tana taba ƙasa, to shikenan sai kuma Allah ya tada manzo cewa a shirye su da mutane. Shine kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu nabiyina mubashshirina wa munzirin. Allah sai ya tada manzanni suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, kuma ya saukar da littattafai tare da su da gaskiya. To sai aka ci gaba da da'awa. Amma jama'a kun fahimci wato farkon sanadiyar fara da'awar ma haɗa Allah da wani ne? Dalilin farko ma da yasa Allah ya fara ɗaga annabi manzo yayi wa'azi shine tarayya ma Allah. Sannan kun ji manzon kuma da ya zo, abu na farko da ya fara gaya musu, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Koma bayan Allah nan kowaye, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko wane ne, ba a bauta mishi, bauta ta Allah ce shi kaɗai. Ubudullaha malakum min ilahin gairu, ku bauta ma Allah, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Jama'a muna fahimta? Wannan shine furucin farko da annabi Nuhu ya ma mutanensa. Za mu zo kan annabi Hudu, za ku ji shine maganan farko. Za mu zo kan Annabi Salihu, za ku ji shine maganan farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine maganan farko. Shine maganan farko. Fakala ya ƙaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Duk abin da ka riƙe koma bayan Allah ɓata ne, wadda ya mutu a kai wuta zai tabbata har abada. Inni akafu alaikum azaba yawmin azim, ya ce ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai girma, ba ranar alkiyama ba. Yace to ku kadaita Allah da bauta, ku kadaita Allah da bauta. To sai Allah ya ce,
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Allahu akbar. Qala al mala'u min qaumihi, sai manyan mutane na mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ba gashi a can ya gaya ma ya kai kukansu wajen Allah ba? Qala rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. To sai ya ce qala al mala'u min qaumihi, sai manyan mutanen da suke cikin jama'arsa Sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, suka ce tabbas muna ganin kana cikin bata bayyananne. Kun ji martaninsu? Ƙala ya qaumi, sai ya ce musu ya ku mutane na, laysa bi dalalatu, babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai kawai ni dan aike ne daga Allah ubangijin talikai. Faɗan ba nawa ba ne, ya ce aiko ne akai, ni dan aike ne. Abinda nake gaya muku ba bata ba ne, ba bata ba ne. Jama'a kun ji wannan magana? To daga nan aka fara dagar, sai da aka kusa shekara 1000 ana yin ta. Daga nan aka fara dagar. Ku bauta ma Allah, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi. Sai suka ce kai batacce ne. Ya ce musu ni ba batacce ba ne, abinda nake gaya muku nan aike ne daga Allah. Agun aka ja layi. Jama'a muna fahimta? Shi yasa idan ka samu kanka cikin waɗanda suke kaɗaita Allah da bauta, ka ƙara godiya ma Allah. Ka ƙara godiya ma Allah. Ba ƙaramar musifa ba ce a ce akwai wani nau'i na bauta da ka juyar da shi zuwa ga wani Allah. Ina jin cikin suratu Hud ne ya ce walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Kaji Allah ta'budu illa Allah. Eh. Sai mala'u.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Ko ina suna nan. Eh. Allah ya ce walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wasalam zuwa ga mutanensa. Sai ya ce inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mabayyani, mai bayyanar da gargaɗi na gare ku. Magana ta biyu sai ya ce Allah ta'budu illallah. Ina kun ji? Allah ta'budu illallah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai raɗaɗi. Ba ku ji ayin sun yi kama da nan ba? Faƙalar mala'ul ladina kafaru min ƙaumihi, sai waɗannan mala'u manyan mutane da suka kafirce daga cikin mutanen annabi Nuhu sai suka ce mishi ma naraka illa bashara. Na farko suka ce mishi kai fa mutum ne kamar mu. Kun ji ɗaya? Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna, kuma mun lura duk masu binka wadda suka yi imani da abin da ka zo da shi ƙasƙantattun cikinmu ne, badiyar ra'ayi gidadawa. Wa ma nara lakum, haka ne doctor? Yanzu dai kaga bokon nan kayi shi kayi shi kayi shi kayi shi, amma wallahi saboda ustazancinka wallahi dan duniya kallon ba kauye yake maka. Da gaske ne,